Bismillahirrahmanirrahim. Ni da ƙanin mijina, babi na 18. Ya kuma ba da wani garin magani mai haɗe da tafarnuwa ya ce a rinƙa masa wanka da shi, kuma ana saka ruwa a kwaɓa maganin a dinga shafe masa jiki da shi gaba ɗaya saboda duk wani sharrin da za su turo masa sai dai ya koma a kansu, tare da yi masa alƙawarin duk bayan wata ɗaya zai zo ya duba sa, kuma zai haɗa masa wani maganin da ke warkar da ciwon mutuwar ɓarin jiki. Ba ƙaramin daɗi Dadi ya ji ba, tare da yi masa godiya. Dadi ya ƙara masa wasu kuɗaɗe masu yawa amma sam Malam Umaru ya ƙi karɓa. Da ƙyar da suɗin goshi Abi ya samu ya karɓi kuɗin, kana ya yi musu sallama ya tafi. Watan Hisham 2 a asibiti cif kana aka sallame sa, suka dawo gida. Kullum Abi da Umma mahaifiyar Zulaiha suna gidan su Hisham, ka rantse ma sun dawo gidan da zama, saboda tare da su ake jinya. Kullum sai dare suke komawa gida. Fahad kuwa shi ne tsaye a kan Hisham, komai yake so shi yake masa. Har wanka shi da Zulaihat suke taimakawa su yi masa wanka. Haka haka dai rayuwa ta ci gaba da zuwar masu. Bayan wasu watanni, kwatsam wata ranar Asabar da misalin ƙarfe 3 na yammaci sai ga wata mace ɗauke da yaro a hannunta. Tana tafiya wani namiji na bin ta a baya. Ba su wani sha wahala ba wajen shiga cikin gidan saboda ko da suka zo gate ɗin gidan a buɗe yake. Hakan ya sa suka cusa kai gadan-gadan har cikin gidan. Tun a harabar gidan suke rabka sallama amma shiru suke ji, har suka shiga cikin falon wayam, ba kowa a falon. Daga sama suka jiyo hayaniyar mutane, hakan ya tabbatar musu zuri'ar gidan suna sama. Ba neman izini suka haura sama. Ko da suka shiga wani haɗaɗɗen falo ne wanda ya sha ado na alfarma, sanyin AC sai ratsa su yake ta ko'ina. Ganin su ya sa kowa shan ruwan jikinsa. Momi da ke zaune cikin tashin hankali ta yi saurin miƙewa tsaye, Zulaihat ma haka. Kamar fatalwa haka suka ga Farhan tsaye ita da Faisal ɗauke da kyakkyawan jariri fari kamar ɗan Turawa, yana ta wasa yana motsa hannunsa. Nan da nan ƙirjin Fahad ya buga, ganin kamar an tsaga kara an karya saboda tsabar kamar da suke yi. Da sauri kowa ya miƙe ya yo kanta. Momi cikin kuka ta ce, dawowa kika yi ba za mu bar mu ji da masifar da muke ciki ba? Zuciyar Fahad ce ta kama dukan dubu-dubu saboda fargaba. Cikin hawaye Farhan ta duƙa ƙasa tana kuka ta ce, ku gafarce ni, na kawo muku jininku ne kamar yacce kowa yake ganin ka. Dakata da Allah da Annabi, ki fita ki bar gidan nan kafin na illata ki, cewar Dadi. Wallahi ba zan fita ba. Wannan ɗa ɗan Hisham ne. Ras ƙirjin Momi da Dadi da na Zulaihat da Fahad ya buga. Suka zaro idanu waje kamar lasar magudana. Cikin rawar murya Dadi ya kalli Hisham ya ce, me kike faɗi ne? Me yake shirin faruwa ne? Kana kallo na ka ƙura mani idanu sai ka ce tsohon munafiki. Ka yi min magana saboda ka fitar da mu cikin sarƙaƙiyar da zuciyoyinmu suke ciki. Ka karɓa mani ka ce mani ƙarya take faɗa ba haka ba ne, Hisham, domin na ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kanta. Yau ido ya raina fata. Don wallahi sai na saka an ɗaure mana ita a gidan kaso. Ɗaurin rai da rai saboda wannan baƙin ƙazafin da ta yi maka. Dadi ya faɗa ilahirin jikinsa rawa yake sai ka ce mazari. Ka rantse da Allah bori ya hau. Ƙirjinsa sai dukan tara-tara yake kan tashin hankalin da zukatansu ke ciki. Idan ba hawaye ba babu abin da ke fita daga idanuwan Hisham. Mutuwar tsaye ya yi lokacin da ya ido huɗu da Farhana da jaririn da ke hannunta. Ba komai yake ƙara ɗaga masa hankali ba sai tsantsar kamar da suke yi da yaron. Tamkar an yanka kara an tsaga tsabar kamanceceniyar da suke. Wani tashin hankali ne ya ƙara shiga zuciyarsa, wanda sanadiyyar hakan ya kasa bambance duniya yake ko lahira. Ji yake tamkar ƙasa ta buɗe ya shiga tsabar abin kunyar da ya yi ta kinkimo masu na ban mamaki, wanda ko a mafarki tsabar tarbiyyar da Momi ke ba su ba sa tunanin zai aikata wannan mummunan aikin. Amma saboda ruɗin shaiɗan da kuma kaidin baƙin aboki, ga halin da ya jefa kansa a ciki. Kasa magana idan ba ƙurawa Dadi manyan idanuwansa da suka rame suka komaɗe ba, sai ka ce kuɗin guzuri tsabar ramarsu. Gaba ɗaya ya rame ya ƙanjame lokaci ɗaya. Ka rantse ciwon shekara ɗaya ne ya yi. Cikin hargowa da bubutaye Dadi ya ce a zafafe a karo na biyu, Am I talking to you? Ko ka zama kurma ne? This is nonsense. Wallahi idan baka buɗe baki ka yi mini magana ba domin na ji ƙamshin gaskiya zan yi fata-fata da kai a gidan nan. Har yaushe zan zauna ina magana kana zuba mana ido bayan kun kinkimo mamu yarinya maras kunya, karuwa ta shigo mamu har cikin gida tana neman ta zubar mamu da mutunci da kima a idon duniya. To wallahi ƙaryarku ta sha ƙarya.
Ba dai sunana ya ɓaci ba, sai dai naku ya ɓaci. Don haka ka buɗe baki ka yi mini magana ko na yi ƙasa-ƙasa da kai wallahi. Dadi ya ƙarashe maganar cikin masifa. Allah kaɗai zai iya faɗar tashin hankalin da yake ciki a yau. Tashin hankalin ya ƙura masa ido, idan ransa ya yi dubu duk ya ɓaci. Daga sama ya jiyo muryar Momi cikin kuka tana cewa, "Haba Alhaji, har yaushe za mu yarda da zancen 'yar kunama? Har yaushe ne kan agwagwa ya waye? Ta ya za ta ce cikin Hisham ne kuma mu yarda? Ai hankali ba zai taɓa ɗauka ba. Ina tunanin wannan yarinyar 'yar aiki ce. Kada ka manta da farko cewa ta yi cikin na Fahad ne, yanzu kuma ta zo ta ce mamu ba haka ba. Tabbas da wata a ƙasa. Ko dai an biya ta ne saboda ta ɓata mamu suna ko akwai tuggu da makircin da ake neman haɗa mamu don kawai a ɓata mamu suna da martabar gidanmu. Tom ta Allah ba ta mutum ba. Yacce wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa haka zalika sunan gidan nan ba zai taɓa ɓaci ba, sai dai naki ya ɓaci, baƙar guzumar munafuka almaƙura. Wato kin ga gidan arziki shi ne kike neman gindin zama, shi ya sa kika ga bari kawai ki bijiro mamu da wannan hanyar. Tom wallahi ƙaryar bariki kike, ke ko barikin ba ki iya ba. Ƙaryarki ta sha ƙarya 'yar talakawa. 'Ya'yana 'ya'yan sunna ne, ina mai tabbacin ba za su taɓa aikata wannan mummunan aika-aikar ba da kike neman laƙaba masu. Don haka wallahi maza da aikin sauri ki ɓace mamu daga cikin gida idan ba haka ba na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Cikin masifa da tsantsar tashin hankali Momi take magana tana tunkarar Farhana gadan-gadan. Saka hannu ta yi ta karɓe yaron ta ajiye shi a gefe, kana ta kama wuyan Farhana ta murɗe da iya ƙarfinta da Ubangiji ya yi mata. Firfito da ido Farhana ta dinga yi tana kakarin mutuwa, a take gumi ya gama wanke mata jiki gaba ɗaya. Tsabar riƙon da Momi ta yi wa wuyanta. Cikin tashin hankali Zulaihat da ke gefe a tsaye tamkar wacce ruwa ya cinye kan tashin hankalin da ta shiga ta yo kan su Momi. Da ƙyar da suɗin goshi ta iya karɓe Farhana a hannun Momi, tana wani irin huci sai ka ce kumurcin maciji. Baya Farhana ta yi saura ƙiris ta zube a ƙasa, Faisal ya yi saurin riƙo ta. Cikin ƙarfin hali da dakewar zuciya ta ce, "Wallahil-azim ko za ku yi daga-daga da naman jikina, ko da kuwa za a fita da gawata a cikin gidan nan, ba zan taɓa daina kiran wannan yaron ɗan Hisham ba ne. Ai na ga wanda ya mutu ake wa ƙarya. Ga ni ga shi, ya faɗa idan wannan ɗan ba nashi ba ne. Allah ya yi ƙasa-ƙasa da ni a cikin gidan nan, kuma yaro ya zo gidan ubansa ba zai taɓa fita ba." Farhana ta faɗa ba tsoro ko ɗaya a tattare da ita. Yunƙurawa ta yi za ta ɗauki bebinta ta ji an finciko ta, ta juyo da ƙarfi ta sauke idanuwanta cikin na Zulaihat da ke tsaye a gabanta. Ke yarinya, hawainiyarki ta kiyayi ramata, wurin wasar kura ba wurin wasar makaho ba ne. Ina son ki san da wannan, na lura kina tare da dattin ƙwaƙwalwa, kin kasa mai kankare miki ita. Tam ina da tabbacin ni ce zan wanke miki ita tas don uban babanki. Zan wanke miki haddarki matuƙar kika ƙara haɗa wannan ƙazamin yaron ɗan zina da sunan ɗan mijina, wallahil azim sai na nakasa ki a cikin gidan nan. Sai na mayar da ke gurguwa maras amfani, sai na mayar da ke abar kwatance a idon duniya. Maza-maza ki haɗa komatsanki ki bar mamu gida kafin ki ga aikin 'ya'yan bariki yanzun nan. Zulaihat ta faɗa cikin taƙama take magana tana zuba wa Farhana ido. Daga sama suka jiyo muryar Hisham yana cewa, "Kar ki ƙara danganta min ɗa da ƙazami Zulaihat. Na yarda na amince ɗan zina ne, saboda a zina muka samu cikinsa, amma ba zan lamunta kina kiransa da ƙazami ba. Saboda shi yaro ne bawan Allah, bai san komai ba, ba shi da zunubin kowa a kansa. Mu ne ababen aibatawa ba wannan jinjirin ba, wanda mummunar magana ɗaya za ki faɗi a kansa Allah zai ƙwatar masa haƙƙinsa, saboda ba ya da haƙƙin kowa daga cikinku." Haƙiƙa ba ƙarya ta faɗa ba, ɗan da take kira da nawa tabbas ɗana ne, ni ne mata cikinsa. Hisham ya faɗa a taƙaice. Hawaye na bin gefen idanuwansa, gaba ɗaya ahalin gidan mutuwar tsaye suka yi da jin maganganun da ke fita daga bakin Hisham. Cikin tashin hankali Dadi ya ce, "Ka san abin da kake faɗa kuwa Hisham? Kar zafin ciwo ya saka ka aikata ɗanyen aiki a kanka. Ciwo fa ba hauka ba ne Hisham. Anya Sadiya ba sai mun fita da yaron nan waje ba? An duba mamu ƙwaƙwalwarsa ko ya samu taɓin hankali ne." Dadi ya faɗa yana kallon Momi wacce mamaki da al'ajabi ya hana ta faɗar komai. Idan ba kallo ba babu abin da take bin su da shi. Abin duniya ya gama dabaibaye mata zuciya. Da hankalina Dadi, ba wata ƙasar waje da za ku fita da ni. Ina cikin hayyacina wallahi, kuma tabbas wannan ɗan nawa ne, ni ne mata cikinsa. Amma don Allah Dadi ina neman alfarmarku da ku bani hankalinku domin ku ji yacce wannan mummunan al'amarin ya faru a kaina. Na kasance kimanin watanni.
So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.